To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na wasa mai kama da faɗa. Wato damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, ni mai kawo muku wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Ga mu tare da Yahayan Tarasa, ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa, wanda ya zo ajan yaransa wanda ake kira Garkuwan Yahayan Tarasa. Bahagon wato Yahayan Tarasa, barkanka da wannan lokaci kuma barkanka da shigowa. Ka kalli 'yan kallonka, masoyanka, kai musu sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Jama'a Gurmaɗa da kudu da arewa ta gani na shigo garin Abuja ajon Garkuwar Yahaya. Nasarawa Marbanyanya.
Garkuwan Yahayan Tarasa, ka shigo ajon yaranka garkuwanka, wato Garkuwan Yahayan Tarasa. Kuma gashi ka zo ka tadda 'yan dambe zube kudu da Jamus abokan duka. Wa ka shigo da shirin dukansa ne, Yahayan Tarasa? Na san dai kana ɗan ɓoye mana, duk da cewa dai na ga ka ga mazaje. Ka san a farko, a matakin farko in za mu tattauna da ɗan dambe, muna kwatanta wato kamar abin da ake kira awon jini. Muna auna jininsa mu ga a tsorace ya shigo ko kuwa a razane ya shigo ko kuwa gabansa ya faɗi da ya shigo. To kai ban dai auna nauyinka da farko ba, amma bari in ɗan auna in ji ya gaban namijin yake. To ban ji alamu, na ga jinin kamar bai fara bugawa ba. Eh, ya na ji bai fara bugawa
To, daga gida haka ne hito.
Daga gida haka fito?
Daga gida haka ne hito. Ni da na kwanta da shirin yaƙi na kwanta, da na tashi da shirin yaƙi na tashi. In dai ga harkar dambe ne.
Yayan Tarasa, kamar yadda na faɗa a gabatarwa, na ce ka zo ajin yaranka, garkuwanka, wanda za a yi a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marbanyanya gobe Ladi, wanda ya daidai da 2, ko mu ce 3 ga watan 11 na wannan shekara da muke ciki. Kamar yadda na faɗa, Yahayan Tarasa, da wa ka shigo da shirinsa a wannan rana na kaga ka burge 'yan kallon ka Gurmaɗa, kamar yadda kake da masoya a kudu, kamar yadda kake da masoya a Jamus? Wa ka shigo da shirinsa? Akwai irin su Ilele suna nan a zaune a ƙasa. Akwai irin su Bahagon Yalon Tula suna nan a zuba a ƙasa. Ga su nan 'yan dambe da yawa ɓangaren Jamus, ɓangaren kudu, abokan duka. Kamar yadda na faɗa, wa ka shigo da shirinsa?
To, Ali, mu ka san Gurmaɗa duka kowa ne. Ni na riga na shigo da niyyar yaƙi. Gaskiya ban zo don mutum guda ba. Dan yanzu Najeriya sai in ce ba wani nake biya. Kowa ina jira da shi, sai dai wanda bai tara ba. Kuma kowa tara ya samu. Da haka ni kawai dambe na zo yi kuma dambe zan yi insha Allah.
Yayan Tarasa, kafin ka zo na san ka ji labarin da an ce Ali Kanin Bello zai zo. Ban dai ce daɗin ba, har yanzu ana tsammanin shigowar Ali Kanin Bello a wannan gida domin fafata damben ku da shi. Ya kake ji idan Ali Kanin Bello ya zo, ganin cewa abokin wasan ka ne, kuna kare jini, biri jini, ko ka faɗi ko ya faɗi?
Lahiya lau na Ali, insha Allah dambe za mu yi inda ya yarda. In ya yarda dambe za mu yi in Allah ya yarda. Kuma ni ina fatan nasara za gare ni.
Kamar ya in ka ce in ya yarda, kamar a tsorace, kamar in zai tsorata kenan.
A'a, ba haka ba ne.
To ka ce in ya yarda.
Ai dambe yarda ce. Sai in mutum ya yarda. Kai bar ganin ko dambe da mutum kawai wani lokaci yana ƙin yi. Ka gane ko? Sannan ka ga ba wani kuɗi na aka sa ba, a ce kuɗi na aka sa sannan muke tunanin wani abu. Amma dai kawai ya zo ajo ne, na zo ajo ne. Kuma ni dambe ne zo yi, shi ma na san dambe zo yi. Ka ga lahiya lau ne kenan. Dambe za mu yi in Allah ya yarda.
Yayan Tarasa, ka taso daga uwa gari ya gari tun daga birnin Kebbi, tun daga ba daga Kano aka ɗauko ka ba, ba daga diye diye ba, daga gari ya gari zuwa birnin Kebbi ka taho wannan ajo naka. Menene fatanka, sannan me kake so ka ga wannan ajo ya kasance?
Gaskiya ana fata a yi lafiya a ƙare lafiya. 'Yan dambe mu hito mu yi wasanni, mu yi nishaɗi, masu ba mu alheri su ba mu alheri, mu yi dambe mu kuma mu 'yan dambe. Mu yi fatan lafiya, a yi lafiya a ƙare lafiya. Shine fatana.
Na san kamar yadda na tambaye ka da farko ka ɗan kauce, na cewa ka shigo da niyyarsa. Shi ɗan dambe duk wanda zai zo dambe yana ta buri a zuciyarsa ya ji cewa da za a haɗa su da wani, ko damben kuɗi ko damben kasuwa, da kila yana son haka. Ba a ce lallai ba, amma a zuciyarka zaka cewa da za a haɗa ka da wani, a ce wannan ku yi damben kuɗi da shi ko damben kasuwa, kila ka fi jin daɗin dambe da shi, ko kuma ya fi tsayawa, ko kuma ka fi samun kuɗi. Ka san ku 'yan dambe akwai wanda kuke cewa in kun dambe da shi kuna samun kuɗi, haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne gaskiya.
Kuma akwai wanda kuke cewa in kuna dambe da shi kun fi jin daɗi, kila ya fi tsayawa a biya 'yan kallo, haka ne?
Haka ne gaskiya Ali.
Sannan bayan wannan akwai wanda kuke cewa idan kun yi dambe da shi kun fi ganin karshashi, wato kun fi ganin ƙaruwa, haka ne?
Gaskiya haka ne.
To shi yasa ka ji na ce maka wane ne ka fi son ka ga an haɗa ka da shi dambe ko na kuɗi ko na kasuwa a wannan shigowar taka?
Ali, gaskiya ni ban cewa haka nan, saboda yanzu dai rayuwar Najeriya, rayuwar duniya kaga da take, kaga da dambe ke tafiya. Ali ni kowa da kowa, ko da wa ko da bana wani, ina jiran a haɗa ni da shi. Ni dambe ne zai yi, na gaya ma, kuma dambe zani in Allah ya yarda.
Yayan Tarasa, kai ɗan damba ne kuma badami. Wasu suna cewa wai Yayan Tarasa hagu tana ɗan bashi wahala, daga zarar ya fara damba da hagu sai ya saka gatari. Wai ma ina so ka wa 'yan kallo me yayi ma'anar gatari, 'yan kallo su san me ake nufi da gatari.
To gatari kowa da yake da men shi.
A menene gatarin da ya tukuna? Ya ka san wani bai san me gatari ba a dambe.
Gatari gitta da mutum ke yi, gitta ma hagu. Hijiya hannun shi, gitta ga hannun shi na duka.
Eh, ka kwatanta yanda abin yake.
Eh, shine gatari. Kamar yanzu ba ni ba dame ba ne. Bago in ya taka ba haka zai yi ba? Kuma gurma ba dame in ya taka shi ma haka zai yi ko? To ni ba zan iya haka nan ba. Kawai na hasa in jiya wa mutum haka. In jiya lokacin nan lahiya launa insha Allah.
To me isa ka fi yin haka? Ga ana ganin kamar ko hagu ne baka iya ba shi yasa.
A'a, ai kowa da iyawa shi. Kowa da yadda iya. Ni na yi tunanin in ni haka nan to yanzu insha Allah za ta ƙare. Saboda in dai ni wa bahago haka nan, ban ji hagu da nake iya haka nan wanda ban iya buge shi ba. Ga haka nan. Duk hagu da nake dambe da shi, in dai ni jiya mai to ina buge shi insha Allah. In ko ban buge shi ba to cikin bina ko bai tsaya ba ko kuma dai damben bai zo da kisa ba ne kawai, amma sai an wahala.
Mutane suna cewa yanzu a Gurmaɗa kana daga cikin zuƙaƙurai na 'yan dambe wanda suke fidda Gurmaɗawa kunya. Ana ganin cewa a yanzu a wannan iska mai bugawa kana daga cikin wanda za a lissafa na ɗaya ko a ce na biyu a harkar wasan dambe. Ana ganin cewa Ali Ƙanin Bello abokin wasan ka ne, ana ganin kamar ma ka fi jin daɗin dambe da shi yanzu, haka ne?
To ana iya cewa haka nan, saboda gaskiya ni ina nasara kan Ali, ko ba gaskiya ba. Ina nasara kan shi. Amma kuma ai ba shi kaɗai ba ne, akwai 'yan dambe da yawa, duk abokan dambe na dai gaskiya ina ganin sai to ban iya cewa ga wanda gaskiya ban buge ba. Sai dai wanda in tun tale-tale mun yi dambe da shi kuma mun bar dambe ban buge shi ba. Amma dai yanzu lokacin da ake ciki insha Allah duk wanda haɗu da shi ina tunanin haka.
Yayan Tarasa, akwai Autan Mamman wanda an ce akwai fansarka a kansa.
Gaskiya ne.
Ya wannan fansa ka yafe ne ko kuma dai? Eh?
Ali ai wasa na Ai wasa da Ali tana nan kuma insha Allah sai ka gane ta.
Na kai dariya.
Ko gabanka ko ka gani kama ka tura ta kai tallarta. Ka ce ga sai Yahaya ta dawo insha Allah. Na ma wannan alƙawari ranar duk mun ka haɗu da Ali, autan Mamman yabban dambe. In Allah da ranar ina baka ina ansa wansa ta.
Yayan Tarasa, Autan Mamman ya maka muguwar kisa a daidai. Kai a ina kake burin karama wannan kisa?
Duk inda mun ka fara haɗuwa da Ali auta, duk garin da mun ka haɗu ko binni ko ƙauye, ni ina fata ya bani wansa, kuma ina fata in Allah da ina fata sai na rama.
Yayan Tarasa, abu na ƙarshe, kamar yadda na gaya maka ka zo ajo ne. Wai akwai ma tambayar da mutane 'yan kallo suka aiko a tambaye ka. Wai kai da ɗan Ali, ɗan Alin ɗan Shago, kuna dambe?
Gaskiya ba mu taɓa dambe ne ɗan Ali ba.
To me yasa, mutunci kuke ko kuma dai menene ya faru? Muna duniya tana so ta san me yake faruwa hana ba ku taɓa dambe ɗan Ali. Wai bayan ɗan Alin ɗan Shago ɗan dambe ne wanda ya daɗe yana dambe, kai ma kuma ɗan dambe ne wanda ya daɗe kana dambe. Kana ɓangaren Gurmaɗa, shi yana ɓangaren Jamus. Me yasa ba ku dambe da shi? Wani irin kalan mutunci ne taɓa haɗa ku da shi wanda ya hana ku dambe?
Gaskiya ba wani mutunci ba ne wannan ya haɗa mu dambe. Kawai dai yana ganin mutunci na tun lokacin da yana Ali ne ina tasowa, gaskiya bai bani dambe ba. In ni kama shi bai bani dambe. Sai wata rana ɗan Aminin su ina kama shi gaban ɗan Aminu, sai ɗan Aminu ya kira ni yake ce min in ni je gida in tambayi Abun Bahago. Ko da shi da Abun Bahago ba su taɓa dambe ba. Da haka shi ma ba zai yi dambe da ni ba. Sannan lokacin muna damben Litarabo, damben jihohi jihohi da suka haɗu ana damben Litarabo. Wata rana Maraba aka haɗu Autan Ɗan Bunza da Abun Bahago, da Autan Ɗan Bunza da Ɗan Ali su arewa. Da ni da Abun Bahago mu a Gurmaɗa. Kuma an zo za a yi dambe. Sai Autan Ɗan Bunza ya ce ba zai yi dambe da Abun Bahago ba. Ɗan Ali ya ce ba zai yi dambe da Abun Bahago ba. Sai dai a cire Abun Bahago a sa wani, ba za su yi dambe da shi ba. To kuma ana nan ana hukunta, sai Ɗan Ali aka yi zaɓe, Ɗan Ali ya ɗauko Abun Bahago. Ɗan Ali ya rantsa shi ba zai yi dambe da Abun Bahago ba. Sai aka cire Abun Bahago aka sa Dila Shagon Reza suka yi dambe Ɗan Ali. To ni bakin sa na ƙara ɗaukar abin da muhimmanci, lalle ni ma ni ce ba zan yi dambe da shi ba. Shi ma ce ba zai yi dambe da ni ba.
Kuma ba wurare da ba, har jihar Kebbi da je an haɗa mu dambe. Ya ce shi gaskiya ba zai dambe da ni ba. Ni kuma nace insha Allah ni ba zan yi dambe da shi ba. Kawai shine abin da ke faruwa.
Yanzu Autan ɗan Bunza ma kenan ba kwa dambe da shi?
Autan ɗan Bunza ma dambe da shi. Sannan shi ma Autan ɗan Bunza ai sai dambe da abun bahago so ɗaya a garin Kano. Damben wata mota da aka sa. Abun bahago ya cire dogon ɗan Bunza, shi kuma dambe ya haɗo su, ya cire dogon ɗan Bunza, cire shansu. Dambe ya haɗo su a Autan ɗan Bunza, aka ce dole sai ai dambe. Aka dambe, abu ya cire shi. To kuma kafin wannan ta faru muna dambe da Autan ɗan Bunza.
Yanzu idan aka ce dambe ta haɗa ku na wasu kasurguman kuɗaɗe, ko in ce maƙudan kuɗaɗe, da kai da ɗan Alin ɗan Shago, duk da haka damben sai dai ko ka bar masa ko kuma shi ya bar maka, ya abin yake?
To wannan ai kuma komi na iya faruwa, ko ba gaskiya ba? Don kaga ga dambe Wallace nan, in yanzu ya Allah kaddara na buga dambe Wallace, kaga dole sai mu yi dambe in dambe haɗo mu. Sannan bancin shi akwai wasu dambaye da aka yi na gasa hakan ga, irin gasar Kano ko gasar taro hakan ga.
Kallo, eh.
Gasar Kano ko gasar taro hakan ga. Kaga yana iya yiwuwa a haɗo mu dambe, ya zama mai waɗannan dambe su ce dole dole sai a yi dambe. To kaga babu yadda za a yi, dole sai an yi. Amma idan man kasuwa kawai dai ko nan kaga mun zo mun ɓare ce zai sa mana kuɗi, ɗan Ali ɗan ya ce gaskiya shi ba zai iya dambe da ni ba. Gaskiya bai dambe da ni tun inda an kai to mu dambe wasu kuma yanzu daga baya mu yi dambe, gaskiya shi ba zai ba. Ni ma nace ba zan yi ba. Tun da har daga bai yiwuwa, tun da ya ce bai yi, in je in duke shi in ce dole sai ya yi. Ka ji abin da ke faruwa.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan da Yahayan Tarasa, wanda ya takakkiya takanas ta Kano tun daga jihar Kebbi ya garin Tarasa, haka ne ko? Ya taho ajan yaransa garkuwan Yahayan Tarasa a nan jihar Nasarawa, gidan damben Idris Ɓamɓarewa, wanda ya mana alkawari, ya mana alwashi cewa gobe Ladi 3 ga watan 11 shekara ta 2024 ko da wa da wa ta haɗa. Don haka ku biyo mu a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa domin kallon gumurzun da za a fafata tsakanin Yahayan Tarasa ɗan dambe ɓangaren Gurmaɗa da kuma wanda ta haɗa. Sai damben Bahagon Ramadan daga ɓangaren Jamus, yaro mai lokaci, da kuma Buhari Shagon Yalo, shi ma ɗan dambe mai zamani daga ɓangaren Gurmaɗa. Sai damben da za a fafata tsakanin Garkon Cindo sarkin dambe daga ɓangaren Gurmaɗa da ɗan Aliyu ɗan Shago ɗan dambe daga ɓangaren Jamus, ɗan Aliyu Ƙarfe shi ma daga ɓangaren Jamus. Masu kallo, ku biyo mu a gobe Ladi, sai kun zo sai mun gan ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.